What's wrong with Dr. Ashir?
Hello, salamu alaikum. Ranka ya daɗe, barka da dare. Dama yanzu nake shirin in kira ka.
Na. E, bisa dukkan alamu labarin da kika samu bai maki daɗi ba kenan.
Ah. Wani labari kenan, ranka ya daɗe?
Amma ke wani labari ne kike ta zumuɗin gaya mani?
Taju ne ya zo, kuma da alamar da kwalliya ta biya kuɗin sabulu. Domin gaskiya sun daɗe suna ta hira suna tare, har wajen mangariba ma fa kafin ya tafi. Yanzu haka ita kanta Salman nake jira ta sauko daga sama. In tambaye ta in ji yadda ake ciki.
Masha Allah, ai mu duk abin da muka sa a gaba sai mun cimma nasara. Amma aje wannan bayani waje guda. Yanzu in kina ina ne? Yanzu ne muna tare da His Excellency da kuma Deputy Governor mai jiran gado.
To fa, me kuma ya faru?
Ka ce mata ta zo nan wajen mana.
Ok. Kina ji na? Malam Adamu ya fitar da wanda zai yi takara. Kuma za ki takara ne da surukinki.
AVM Adnan.
Shi fa.
An gashi.
Na gode. Rayyanatu. To menene shirinki idan mun shiga gwamnati?
Kaga dai na farko zan je ƙasan waje a ƙara min girman kumatu na su ɗan kuɓi kuɓi, kaga ba su yi cika sosai ba. Sannan na biyu zan je a wanke min fata ta ta yi kyau, ba fa bleaching zan yi ba. Ta dai kyau sosai.
Sai kuma me?
Sai kuma ka gaya min me kake so in canza?
Ani kin bani tsoro gaskiya.
Tsoro kuma? Ya na ga ranka ya ɓaci?
Ba gashi kina so ki canja halittar ki ba. Ni na aure ki a haka, a haka na ganki kuma haka nake son ki.
A'a, na fasa, ba zan canza ba tunda haka ne.
Yawwa. Ab, ya magana koyan mota?
Koyan mota to ko na iya mota ko ban iya mota ba, ai babu komai. Gidan gwamnati ba irin jerin gwanon nan ake ba, kaga an jera mota kamar guda 50 kuma kowanne da direban shi.
Raya, ba haka rayuwa take ba. Zan baki kuɗi. Ki ba Yawale ya ci gaba da koya miki, kin ji ko? Ɗauki, ana kiran ki, ɗauki waya ma.
Hajiya ce, ba zan ɗauka wayanta yanzu ba.
Mommy, is everything okay?
Eh, ba komai. Yauwa, ban tambaye ki ba. Tajuddin ya zo. Kuma na ga kun ɗauki tsawon lokaci kuna ta hirarku har yamma. Yanzu ina son in ji ya ake ciki.
Na gan shi, Mommy. Allah ya sa haka shi fa zama alkhairi.
Ah, Salma, kina ji? In akwai wani damuwa ki gaya min.
Mommy.
Kairat.
Wai ba paracetamol ne a gidan nan? Na duba first aid box ban gani ba.
Za ba ki sake shan wani paracetamol a gidan nan ba, Kairat. Ki je asibiti ko kuma ki kira doctor, shine kawai.
Mommy, ai yadda nake ji bana tunanin sai na je wani asibiti. Kawai ina ga in na sha paracetamol I'll feel okay.
Paracetamol ɗin nan baki ji abin da aka ce ba? Idan ka sha bayan kwana 2 sai ka tuntuɓi likita. Kawai ki yi amfani da abin da na gaya miki.
To shikenan Mommy, ina zuwa.
Okay.
Rama.
Na'am Hajiya.
Na ce da ke ki kai ma Tajuddin abinci. Da me da me kika kai masa?
Hajiya, duk abin da kika ce a kai mishi ai shi na kai mishi. Na kai mishi crispy chicken, na kai mishi canned drinks, na kai mishi mixed fruit.
Amma Ramma, kin san ba na son ƙarya.
Hajiya, wallahi ba ƙarya nake miki ba.
Amma ya aka yi na ga duk abubuwan da kika lissafa a cikin kicin ko taɓa su ba a yi ba?
Hajiya, wallahi ina kai masa su ya ce mun tafi da su, mayar da su. Shi baya buƙatar komai, kamar na kai mishi wani kwata. Da zan mata fa sai da ya ce mun wai idiot.
Shikenan, za ki iya tafiya.
Shikenan.
Idiot. Tajuddin.
Hello, Khairiya.
Hello, doctor.
I'm sorry, Khairiya. Ba na yanayin da zan iya magana yanzu. Zan kira ki.
Lafiya dai? Ya na ji muryarka wani iri? Ko dai duk akan ƙawata ne?
I'll call you back, Khairiya.
Hello? Doctor.
A safiyar yau ne dai jam'iyyar Haske Party ta tsayar da ranar da za ta yi zaɓenta na fidda gwani, wanda zai kama ranar 23 ga watan 6, kwanaki 29 masu zuwa.
Zuwa yanzu dai 'yan takarkaru da dama sun ɗaura ɗamarar tunkarar zaɓen.
Ɗan Daso.
Yes, sir.
To yaushe ne za a yi primary election ne?
Ranar 20 ga watan 6 ne, sir.
Wato kwana 2 kenan tsakanin zaɓen jam'iyyar Haske Party da mu, ko?
Yes, sir.
Haka ne. Kuma in siyar muku da delegate ɗina.
Habas.
E a wai in fito ma da maganar don ka gane na fahimta. Kuna buƙatar in siyar muku da delegate ɗina.
Ranka daɗe, ai me abin mamaki a ciki? Mu naka ne kamar yadda kai ma namu ne.
Ta ina? Ta ina ka zama nawa na zama kuka zama nawa na zama naku? Ka dubi nauyin wannan magana da kake faɗa fa, ka gane nauyinta. Nan fa muka cicciɓa bawa, ko mantawa kai, muka cicciɓa shi ya ci wancan zaɓen. Daga baya tarkata mu ya watsar, ya kuma sake sababbin abokai sai yadda ya ga dama ike yi. Ni na san wannan ranar za ta zo, matsawar muna da rai, matsawar muna da delegate ɗin. To gashi ko Allah ya sa ta dawo.
Sa gaskiya mun yi regretting. Amma wannan tafiyan fa ba kamar na baya ba ne. Mun fito da sabon tsarin tafiyar da gwamnati ne wanda duk wanda ya contributing will benefit. Abin da nake nufi, akwai tsari ne na tafiya 50-50 za a raba makamai da duk wanda ya contributing, sannan akwai kuɗi masu ɗimbin yawa sa wanda za mu baka da kai da mutanenka.
Look, ɗan Daso, ka daina wahal da kanka. Ni ba zan yi ku ba.
To wa za ka yi sa?
Wannan matsala ta ce, ni ta shafa.
Sa, na ji Audu Makama ya ziyarce ka. If I may advise, Audu Makama is not to be trusted. Munafiki ne, mayaudari ne. He is going to deceive you, sir. Follow us.
Ɗan Daso, Audu Makama ko menene shi idan ya zo yi min matsalar nan ni ta shafa, zan ji da ita. Ku ku je can ku karata da taku.
Oh, kana tare da shi kenan?
Kwarai kuwa, zan yi Audu Makama.
Na baka lafiya.
To, na gode.
Baba, sai anjima. Kai ni gida kawai.
Zancen ka ya tabbata, su bawa dai sun kawo kansu.
Ba na faɗa maka ba dama? Wa suka turo ne ranka ya daɗe?
John ɗan Daso shi suka turo, ya zo nan ya tsatsare ni da wannan idan nasa.
Ka gani fa na manta da bawan Allah nan, yanzu kuma sun tuna mun shi.
Ah, to me za ka yi masa?
A'a ranka ya daɗe, za ka ji daga baya.
Yau to ka zo ka gaya min komai dalla dalla in ji. Yawa. A'a, yanzu gai.
Kai, what's this noise all about?
Tashin ka zan ba.
A ba yaro, za dai ka yi abin da za ka iya.
Wai me ke faruwa ne ne? I'm asking you, what's happening?
A uga, ai ka san ana ɗan cashewa ne a waje. Ai wannan normal ne, ba na abu ba ne ai.
Saboda ka san dole a sanar da duniya cewa wani abu na faruwa, ina shirin faruwa a gidan nan.
So har yanzu a Naija ana wannan? Mutum ba shi da freedom? Na dawo gida in zauna in wanka in ɗan yi tunani, ba zai yiwu ba? Akwai wanda ya ba su katin gayyata ne? Who invited them? Kaga, ku je ku tarwatsa mun su, ku kore su. Kada minti 2 in ƙara ganin su. Get out, je ku same su.
An gama. Je malam. Kai, kai kuma gurin na ta muku. Kai, mu ya gama mana. Laya, ka ɗau wannan abar ka shiga da ita. Kai, in kuka ƙadawa ko ranku sai ya ɓaci kuma gurin nan, ba ku ji ne?
Yaro ya dawo mama ne ga za a yi da iyayensa ma ba shi ba.
Mummy, fita zaki?
Eh, ya aka yi? Yauwa, ba na aron wayarki.
Hello, Aunty Salma.
Rayya kenan. Ashe kina kallon wayar tawa kenan kika ki ɗauka ko?
Au, Mommy ke ce? Wallahi Mommy na yi busy ne. Mommy, me ya faru?
Kin san me nake so da ke yanzu? Ki zo ki same ni a gida, ina son ganin ki.
Dama ina da niyyar zuwa. Ki bani minti 30 only.
Ina jira. Lalle Rayya ta ƙaro rashin mutunci yanzu.
Me ta miki, Mommy?
Raba da ita, za ta zo ta same ni. Ina nan ina jiranta. Ah, yawa, ɗazu kika ce min ina zan je, me yasa kike tambaya na?
Eh, dama in zaki je wurin Daddy ne ina so in bi ki, ina so in gan shi.
Zan je wajensa amma sai dare. Kuma kin kira shi a waya kuwa?
Wa kenan?
Taju mana, Salma. Ya kamata a ce kin kira shi a waya, ki ji ya je gida ko?
In kira shi fa, Mommy?
A'a, to menene in kin kira shi? Kin ga, ni fa ba na son ki rinka treating ɗin shi yanda kika koma treating wannan tsohon saurayin naki Sahabi. Ke kin san ko kusa darajarsu da matsayinsu ba ɗaya ba ne.
Amma Mommy.
Amma me? Za ki kare shi? To ina jin ki.
Mom, ina so in je gidan su Kairiya.
Kairiya ba kika ci.
Oh, thank God. Yeah.
Taju.
Dad.
Me kake zaton kai?
Dad, me na yi?
Yaya za ka kori mutane? A halin yanzu mutanen muke buƙata. Su ne a kan gaba wanda za su tara maka jama'a.
Oh, Dad. Kar ka sani tsani takarar nan mana.
Me kake nufi?
Ya mutane za su zo gidanmu, su ta hayaniya suna ta kaɗe-kaɗe, babu wanda ya gayyace su, ba invitation. Yanzu kuma Dad, Kawai saboda takara sai in bar abin da nake so.
Wa ya ce zai hana ka yin abin da kake so? Amma wannan ɗabi'ar taka za ta baka matsala. Mutane ba za su zaɓe ka a haka ba.
But Dad, you said you have all the instruments to win the election for me.
Eh, haka ne. Amma wannan ɗabi'ar taka za ta baka matsala a siyasar Alfawa.
Come on, Dad. Yanzu wai Dad, ni fa baya daga cikin tsarin rayuwa ta siyasa. Ba na son ta kwata-kwata. But you keep on insisting, insisting cewar sai na yi takara, sai na yi takara, sai na yi takara. After all, Dad, babu komai a cikin siyasa sai takura.
Takura?
Who the hell is she talking to?
Na so in kira ki amma ni daure na danna zuciyata. Na jira ki kuma gashi kin zo.
To, me yake son ki sani?
Wait, kafin nan me zan kawo miki?
Nothing. Thank you.
Okay then, tell me. Yeah. Tajuddin, ya zo?
Ya zo.
I hope dai da kika gan shi ya miki.
Don't you think it's early in san ya mun ko bai mun ba?
Why?
Well, he has his qualities and yeah.
Naji, you have some qualities. Haka yana nufin kin fara son shi kenan?
Wannan abun fa ba a buƙatan soyayya. Kawai yarda ta ake so. I just say yes. Yeah.
To kin yarda?
Do I have a choice? And idan ma yana da wani matsalan, I think bai wuce sauran fushin shi ba because he has a very bad temper.
Salma, idan har kina tunanin fa yana da wata matsala, I think it's better kawai kar ki yadda. Saboda aure fa ba abun wasa ba ne.
I don't think I have a say. Amma zan yi tunani akan hakan.
Kin san me? Salma, wallahi ina jin jikina babu daɗi. Ina so zan je asibiti. Za ki raka ni?
A hakan ne baki da lafiya?
Yadda nake jin jikina ɗin ne ba zan ma iya driving ba. Don Allah ki raka ni, please. I'm pleading.
So, rashin lafiyan ya kai har ba ki iya driving ba. Kin ga Kairiya, ina son je gida.
Just say yes, malama. Dan Allah ki raka ni. Bari in je kawai in shirya. Wait for me, I'm coming.
Drama queen.
Hello, Khairiya.
Hello? Doctor. Kana office yanzu?
Eh, ina office ne.
Yawwa, yanzu za mu taho da ita.
To, ke da waye?
Wai har ka manta? Salma mana. Na yi convincing ɗinta za ta rako ni office ɗinka kamar yadda na yi ma alƙawari. Hello? Hello? Doctor, baka ji me na ce ba ne?
Ina ji, ina jinki, ina.
Kai magana mana.
Ina tunanin ba sai kun zo ba kawai.
To me yasa?
Kawai akwai dan abubuwan da ya kamata in yi, so I'm a little bit busy. So amma za mu yi magana.
Shikenan. Babe, kin ci sa'a. Likitan da nake so in gani baya nan. So you have one.
Ko shi ne doctor da na taɓa raka kika kai mishi sako?
Ya kai kika sani?
So, saboda wannan doctor is not available, shi ne kike son ki zo da rashin lafiya? Okay. I'm actually suspecting you though.
Suspecting me for what?
Kun ji bayanai daga gurin 'yan uwa. Abin da nake so in gaya muku shine nagarta da ingancin ABM Adnan bai kamata ya tafi kawai ba tare da jama'ar jihar mu ta Alfawa sun amfana da ita ba. Saboda haka ina ganin jama'a Alfawa ya cancanci su tafi tare da ABM Adnan. Don haka ni zaɓina shine ABM Adnan.
Godiya ta tabbata ga Ubangiji Maɗaukakin Sarki wanda ya kama wannan rana wadda take cike da ɗimbin tarihi a wajena. Kuma na yi muku alkawari zan ɗora inda mai girma gamna ya tsaya. Za mu ci gaba da irin ayyukan da ya yi. Allah ya sa zaɓina shine alkhairi ga jihar Alfawa. Ubangiji Allah ya sa mu ciyar da jihar Alfawa gaba. Kuma mun yi alkawari duk wani abu da bai cancanci ya ci gaba da zama a jihar mu ba, to za mu kau da shi. Idan Allah ya kaddara mu ne zaɓinsa a Alfawa, za mu tabbatar da dukkanin bukatu na matasa, dattawa, tsabtace siyasa.
To kana ji ko? Lokacin bari na jam'iyyar Haske Party yayi.
Dole mu bar jam'iyya, me amfanin zaman mu a cikinta?
Mutumin nan ka ɗauko ɗan takara ka ƙaƙaba mana shi. Bai san wahalar mu ba, bai san wahalar jam'iyya ba. Ha kawai ka ce ka zo ka ce zai tsaya da takara.
Mu gama haƙuri da shi a matsayinsa na mai hannun jarirai, yanzu ka ɗauko mana sufagilu ka ƙara manna mana. Ni na rasa irin alaƙarsa da mutumin nan da mai girma gwamna.
Zo mu tafi.
Allah ya sauke. Ni na kasa gane irin wannan tsari.
Hai, wannan dai kowaye mai hon ɗin nan kansa ba ɗaya ba.
Da na ce ba? Ba wa Rayya mota tamkar sun to kura ne a sauta cikin mutane. Allah dai ya kyauta.
Allah ya rufa asiri.
Assalamu alaikum.
Amma alaiki salam. Rayya daga ina?
Daga gida nake, Momi.
To, biki zaki je ko kuma wani taron kuke da shi?
Ko ɗaya. Wai me kika gani ne, Momi?
Shiririta ne na gani da yawa. Sorry, ya mai gidan fa?
Lafiyan shi kalau, suna can gidan gwamnati suna taro.
Haka ne fa. Na manta an ce an bashi takarar gwamna. Congratulations.
Kwarai da gaske. Thank you.
To, yanzu ke Rayya me matsayinki a wannan tafiyar siyasar tamu? Kin ga dai tare muke tafiyar mu da ke. Su kuma wancan dai dama kin san waye Malam Adamu, mai yaudare ne.
Momi, ban gane me kike nufi ba.
Abin da nake nufi, shin kina tare da mu tafiyar siyasar mu? Kamar yadda na gaya miki, kin san in ne alkawari cikawa nake. Ba kamar wancan mayaudarin ba da zai ta yaudarar ku. Kin san halinsa.
Momi, ai ban gane ba ne. Ki min maganan nan a taƙaice, zagaye-zagayen da yake ban fahimta ba.
Zagaye-zagaye kuma? To bari in fito miki a mutum. Abin da nake nufi, shin kina tare da tafiya ta guguwa fati? Kujerar kwamishinan ilimi na jiran ki kamar yadda muka yi alkawari? Ko ku kina tare da su Malam Adamu a Haske Fati, tafiyan mayaudara maciya amana?
Momi, mijina fa takarar gwamna yake nema. Ni kuma zan zama first lady. A tunaninki akan kujeran kwamishina ne zan barar da zama na first lady? Momi, irin kujerar ki fa wanda gaba ɗayan mu muka zama barorinki a kanta. Momi, kin tuna lokacin da kike so ki min kwacen saurayi? Ki ba mu Anti Salma? Ita ɗin da zama first lady?
Rayya, ni kike gaya wa'annan maganganun? To tashi ki fita.
Momi, ke fa kika ce da arziki a garin wasu, gwara a garinku, a garin na kuma a gidanku, a gidan na kuma a ɗakin ku, a ɗakin na kuma a kanki. Ni wallahi babu wani ɗan baƙin ciki da ya isa ya hana ni goyon bayan mijina.
Ya wale! Ku zo ku fitar min da ita, tashi ki fita ki bar min gida.
Momi, first lady guda zaki sa a fitar da ni? Su sa fara? Su sa a yi musu ɗaurin huhun goro? Kwantar da hankalinki, ongoing. Yawale. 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 Zo mu je, zan baka saƙo.
Kai. Layalatu. Wallahi na iya aiki, na ga hannu ya faɗa har ta ba tuti.
Kwarai kuwa hannu ya faɗa. Kuma na gargaɗe ka, kar ka ƙara kirana da sunan da Honi yake kirana. Na dai gaya maka. Ga wannan, Honi ya ce a baka.
Latati. Gaskiya mutum babban mutum ne. Mutum babban mutum ne, yana harkar dilma. Ki ta taka yau da leni taka ci aure da ta wuri.
Girma ma ai sai ya zama gwamnan Alfawa. Buɗe nan.
Buɗe akwai kayan da ɗau.
Ɗauka wannan abin ka kai ma Hajiya.
Gatiya. A'a. Babba ta ajiya da ba.
Eh, kai mata.
Da dala nan dawo. Na dawo da mu koma fili don koya mata kwabo da mota. In kuka ta daɓe, ta mai batun kwabo da mota.
To shikenan, kai sauri, ina nan ina jiran ka.
A'a. Wannan kuma fa?
Adiya. Layata ta bani ta ce in kawo mata.
Magani? Kai?
Adiya tana da lana. Yau mota don koya mata kwabo ne.
Ya wale? Baka ga abin da taiwa hoto na ba ne?
Adiya. Na gani. Na da taɓa lane ta wurin. Bani ta wurin.
Ina za ka je? To bar ka je in gaya maka. Daga yau na shiga tsakaninka ba kai ba Rayya. Kar ka ƙara zuwa inda take, in ko ba haka ban kore ka ɗauko wani.
To Adiya, ballan da ya faɗa mata tana da lana.
Ya wale.
Honorable Commissioner, ya kamata mu yi amfani da maganar commissioner. Ko da za mu bar jam'iyyar Haske Fati, kamata ya mu bar waɗansu a ciki domin su zama mana ido, su dinga kawo mana labarin abin da ke faruwa.
Haba, ai mun gamsu. Yanzu magana ta gaba ita ce, a cikin tsofaffin jam'iyyun nan da muke da su, za mu zaɓi wata mu shiga, ko ku sabuwa ya kamata mu kafa?
Allah bai kai bako, sanata ne zo.
Ok, Honorable Commissioners, ku yi shiru, ina da bako.
Assalamu alaikum rahmatullah.
Wa alaikum salam.
Honorable Commissioner.
Ah. Am I dreaming? Ko idona ne yake zagi?
In ma idonka ne yake gaya maka ba gaskiya ba, suna na Sanata Alhaji Baba.
Distinguished Senator, ai na sani. To amma dai ma me ke tafa da kai?
To, duk abin da ke tafa da ni dai, ko zan faɗe shi ai ya kamata ya zama da gani sai kai.
Ok, Honorable Commissioners, ku ci gaba. Bismillah.
Amma wani hanzari ba gudu ba. Kafin su ci gaba da tattauna abin da kuke tattaunawa, da za su yi haƙuri su jira tattaunawar da za mu yi da kai a waje. Wala ala tattaunawar da za mu yi za ta iya canza abin da kuke ƙoƙarin shiryawa. Thank you. Honorable Commissioner, mu tsaya a nan, na ga ba sai mun je da nisa ba.
Nan ɗin yayi maka?
Nan yayi insha Allah. Wato, Honorable Commissioner, barinka Haske Party ba shine maslaha ba.
To amma Honorable Distinguished Senator, a ba kai ne za ka fi ni sanin maslahar kaina ba.
Mutanen da suke ganinmu sun fi gano matsala a tattare da mu a siyasance. Honorable Commissioner, ina son ka zauna tare da ni a Haske Party. Na yi maka alkawari zan kwato takarata a hannun ABN Adnan, kuma kai ne mataimaki.
Ka dai rufe ƙofa ko saboda kar wani ya sake buɗewa ya shigo kamar nan.
Ba wanda zai shigo. Ya dai na ga hankalinki a tashe?
Yarinyar nan Rayya? Wai Rayya, ka san irin ɗiban albarkan da ta zo ta min a cikin gida? Yarinyar nan yanzu tana goyon bayan sun Malam Adamu kenan saboda AVM Adnan?
Ke ana maganan mutane masu hankali, masu amfani. Kina maganan wata Rayya? Na ɗauka ma kina maganan John ɗan Daso ne da muka tura shi wajen Mamuda Guru?
Bai dawo ba har yanzu? Ina ga bari in kira shi.
To distinguish.
Bai kamata ka ɗauki wayarta ba har sai mun gama deal ɗinmu da kai.
Okay.
To John ɗan Daso, idan ka haɗa hannu da ni, zan baka kaso 30 cikin 100 na kuɗin da Bawa Mai Kada ya sata ya bani ajiya. Kuma ka san me? Ina so in sanar da kai cewar kai ne za ka yi min mataimakin gwamna.
To. Wow. This is tempting.
Ka yi tunani da kyau. Bawa Mai Kada yana amfani da mu ne kurum, yana azurta kansa.
Yes.
Kuma yana gina wa kansa wata empire. Mu ya mai da mu yaransa barorinsa. Ai ka fahimce ni.
Yes, sir. Yes, sir. Yes, sir.
Ka san irin kuɗin ku da Excellency ya sata?
No, sir.
Bayan wanda suke hannuna, ga waɗanda aka yi freezing a account ɗinsa. Wato, zan baka lokaci ka je ka yi tunani, kar ka bari wannan damar da na baka ta wuce ka.
Sir,
Now,
I don't need to think twice. Bawa Mai Kada yana amfani da mu ne kawai.
Exactly.
Na yarda da ofanka.
Barkanmu da wannan lokaci, sannunmu da sake saduwa a cikin wannan tasha mai albarka. A yau za mu kawo muku takaitaccen tarihin Yusuf Sasin, wanda aka fi sani da Lukman, a cikin shirin Labari Na. Cikakken sunansa shine Yusuf Muhammad Abdullahi, wanda aka fi sani da Yusuf Sasin ko kuma Lukman, sunan da ya samo a cikin shiri mai dogon zango wato Labari Na, wanda ake haskawa a tashar Arewa 24. Yusuf Sasin ya kasance shahararren jarumi a masana'antar Kannywood, sannan yana ɗaya daga cikin jaruman da suka shigo masana'antar da kafar dama. Duba da yadda jarumin ya shahara a lokaci guda. An haifi Yusuf Muhammad Abdullahi ne a unguwar Gini da ke garin Kano a jihar Kano, Najeriya. Jarumin ya yi karatunsa na firamare a makarantar da ke Makama Primary School. Kana ya yi karatunsa na secondary school a Rumfa College da ke garin Sabuwar Kofa a jihar Kano. Daga nan ya ci gaba da karatunsa zuwa makaranta na gaba da secondary school a Jami'ar Bayero University da ke jihar Kano, Nigeria. Sannan jarumin ya yi bautar ƙasarsa wato NYSC a garin Kebbi da ke Nasarawa State, Nigeria. Jarumi Yusuf Muhammad Abdullahi ya fara fitowa ne a fina-finan Kannywood a shekara ta 2017 bayan kammala bautar ƙasarsa da ya yi a Nasarawa State, kuma ya fara fitowa ne a cikin wani shiri mai suna Carbi, amma tauraruwarsa ta fara haskawa ne tun bayan fitowarsa a cikin shirin Labari Na, wanda Malam Aminu Saira yake haskawa a tashar Arewa 24. Kawo yanzu jerin fina-finan da Yusuf Muhammad Abdullahi sun hada da Carbi, Tsakaninmu wanda ya a shekara ta 2021, Malamin Ƙauna, Bakon Al'amari, Zainabu Abu, Ya Mace, Kaddarar Zuciya, fim mai dogon zango, Sirrin Ɓoye, shiri mai dogon zango, sannan da Labari Na. Jerin ƙasashen da jarumin ya je sun hada da Saudi Arabia, Egypt, Benin Republic inda ya digirinsa na biyu.
Assalamu alaikum jama'a, sunana Yusuf Muhammad Abdullahi wanda aka fi sani da Yusuf Sasin, Lukman a cikin shirin Labari Na. Ina kira ga daukacin jama'a da su kasance da mu 5 ga wata mai kamawa a garin.
Babban burin jarumi Yusuf Sasin, a cewar jarumin, babban burinsa na gaba shine ya ga masana'antar Kannywood ta ci gaba fiye da yadda take a yanzu domin ƙara samun damar faɗakarwa. A cewar jarumin, abincin da ya fi so shine shinkafa da wake da mai da yaji. Kana jarumin ya ce ya kasance ɗaya daga cikin masoyan club ɗin Real Madrid. To masu kallo da saurare, a nan muka kawo ƙarshen wannan bidiyo, da fatan kun ji daɗin kallon wannan bidiyo. Kafin ku manta, ku taɓa mana alamar like akan wannan bidiyo. Mun gode. Barkanmu da wannan lokaci, sannu mu da sake saduwa a cikin wannan tasha mai albarka. A yau za mu kawo muku takaitaccen tarihin Yusuf Sasin, wanda aka fi sani da Lukman, a cikin shirin Labari Na. Cikakken sunansa shine Yusuf Muhammad Abdullahi, wanda aka fi sani da Yusuf Sasin ko kuma Lukman, sunan da ya samo a cikin shiri mai dogon zango wato Labari Na, wanda ake haskawa a tashar Arewa 24. Yusuf Sasin ya kasance shahararren jarumi a masana'antar Kannywood, sannan yana ɗaya daga cikin jaruman da suka shigo masana'antar da kafar dama. Duba da yadda jarumin ya shahara a lokaci guda. An haifi Yusuf Muhammad Abdullahi ne a unguwar Gini da ke garin Kano a jihar Kano, Nigeria. Jarumin ya yi karatunsa na firamare a makarantar da ke Makama Primary School. Kana ya yi karatunsa na secondary school a Rumfa College da ke garin Sabuwar Kofa a jihar Kano. Daga nan ya ci gaba da karatunsa zuwa makaranta na gaba da secondary school a Jami'ar Bayero University da ke jihar Kano, Nigeria. Sannan jarumin ya yi bautar ƙasarsa wato NYSC a garin Kebbi da ke Nasarawa State, Nigeria. Jarumi Yusuf Muhammad Abdullahi ya fara fitowa ne a fina-finan Kannywood a shekara ta 2017 bayan kammala bautar ƙasarsa da ya yi a Nasarawa State, kuma ya fara fitowa ne a cikin wani shiri mai suna Carbi, amma tauraruwarsa ta fara haskawa ne tun bayan fitowarsa a cikin shirin Labari Na, wanda Malam Aminu Saira yake haskawa a tashar Arewa 24. Kawo yanzu jerin fina-finan da Yusuf Muhammad Abdullahi sun hada da Carbi, Tsakaninmu wanda ya a shekara ta 2021, Malamin Ƙauna, Bakon Al'amari, Zainabu Abu, Ya Mace, Kaddarar Zuciya, fim mai dogon zango, Sirrin Ɓoye, shiri mai dogon zango, sannan da Labari Na. Jerin ƙasashen da jarumin ya je sun hada da Saudi Arabia, Egypt, Benin Republic inda ya digirinsa na biyu.
Assalamu alaikum jama'a, sunana Yusuf Muhammad Abdullahi wanda aka fi sani da Yusuf Sasin, Lukman a cikin shirin Labarina. Ina kira ga ɗaukacin jama'a da su kasance da mu 5 ga wata mai kamawa a garin.
Babban burin jarumi Yusuf Sasin, a cewar jarumin, babban burinsa na gaba shine ya ga masana'antar Kannywood ta ci gaba fiye da yadda take a yanzu domin ƙara samun damar faɗakarwa. A cewar jarumin, abincin da ya fi so shine shinkafa da wake da mai da yaji. Kana jarumin ya ce ya kasance ɗaya daga cikin masoyan club ɗin Real Madrid. To masu kallo da saurare, a nan muka kawo ƙarshen wannan bidiyo, da fatan kun ji daɗin kallon wannan bidiyo. Kafin ku manta, ku taɓa mana alamar like akan wannan bidiyo. Mun gode.